Da kuma tsuntsaye da suke cinye amfanin mutane, idan an masu gona sun ja, Allah ya isa. In an je lahira, yaya za a yi? Dabbobin idan da masu su, dabbobin inda masu su na mutane ne, mun gane? To wannan dabbobin akwai hisabi tsakanin masu gona da masu dabbobi. Amma dabbobin da ba na mutane ba, to wannan kam sai kai ka zama mai gadin kayanka. Eh, saboda su mai kiwon sa Allah ne. Ko ba haka ne? Allah ne yake kiwon su kuma nasa ne. In kuma za ka je kai, mutum zai je ya hisabi da Allah. To an fahimta? Yanzu tsuntsaye da suke yawo, ai za mu ji manzon Allah ya ce, "Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi," ko sai ce, "La razaqakum kama yarzuqu at-tayra tagdu kimasan wa taruhu bitana." Manzo Allah ya ce da za ku dogara ga Allah matuƙar dogaro, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ko yana fita cikin sa da yunwa, ya dawo ya ƙoshi. Ina ya samo? Kila naka da na wancan da na wancan ya je ya ci, akwai shuka masa ne. Amma mu gane ɗaya, shi Allah subhanahu wa ta'ala iya da wani tsari. Idan irin tsuntsayen nan suka zo suka ci abinka, to in an je lahira, ladan da za ka ga Allah ya ajiye maka, sai ka ji ina ma da duka gonar suka ci. Dalilin shine ai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya dasa wani dashi, mun gane, wanda tsuntsu ya zo ya ci 'ya'yan da shan ko kuma ɗan adam ya ci, manzon Allah ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da rubuta wa mutum lada har ran da dashen nan zai daina amfani. To kun ga kenan idan mutum dabbobi wanda ba su da mai su sun ci, za a ba shi lada insha Allah. Allah ya taimake.